Da haka sai mu saurara da kunnen basira. Allah muke roƙo ya datar da malam, kuma mu ma ya datar da mu game da sauraro da kuma aiki da abin da malam zai karanta da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai malam, abin da ya yi maka kawai. Insha Allah.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa, ina ƙara jaddada mana sallama ta addini na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Asabar, na rana ta 24 ga watan Shawwal, shekara ta 1442, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da ranar da kuka sani a lissafin da muke yi na yau da kullum. Wannan rana ce da take cike da farin ciki, muna cike da farin ciki saboda haɗuwa da waɗannan fiskoki masu albarka waɗanda suke neman gaskiya a duk inda take, suke kuma so su bauta wa Allah bisa ga yadda Allah maɗaukin sarki yake so su bauta mishi, ba yadda su suka gada iyaye da kakanni ko kuma suka ga ana yi ko kuma ransu yake so su yi ba. Wannan wuri mai albarka, babu shakka abin da muke da buƙata a ciki shine mu tabbatar da mun samu nutsuwa, mun samu kwanciyar hankali, sa'an nan mun yi aiki da abin da ya kamata a ce mun yi aiki da shi. Lallai ba bani unwani da zan yi magana a kai ba, amma tun da aka ce min za a yi magana ne, asali ana yin tafsiri ne, magana ne, an ce tafsiri magana ne akan Alkur'ani mai girma. Saboda haka ni na yi ta tunani me zan ce to, idan ƙur'ani ne ba haddace shi ne ba, ga Alaramma yanzu ne ta karanta ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma. To watakila kowa ya ba wa muhadarar zan yi sunan da yake ganin ya dace da ita, tunda babu topic cikakke. Amma dai na sa ta ba haddan Alƙur'ani ne muhimmi ba, aiki da shi shine muhimmi. Ba dole ba ne ka haddace Alƙur'ani, kuma Allah ba zai tambaye ka ya ce dan me baka haddace Alƙur'ani ba, amma zai tambaye ka alimta hal amilta, ka sani ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Wannan shine tambayan bisa ga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa mutane huɗu ko kuma tambayoyi guda huɗu da za a wa Kowane ɗan adam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tazalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba: an umrihi amma, wa an shababihi khassa, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abala, wa an ilmihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, wa an ilmihi ma za amila fihi. Wayannan tambayoyi suna bani tsoro. Tambayoyi ne guda huɗu. Kowane ɗan adam kuma ba zai gushe ba sai an mishi wannan tambayoyin. La tazalu qadama abdin yawmal qiyama, ranar tashin kiyama diga-diganka ba za su motsa nan da can ba sai ka amsa wannan tambayoyin guda huɗu. Tambayoyi ne guda biyu masu rassa, domin an umrihi amma za a maka tambaya akan rayuwarka kacokan ɗinta, dukkan rayuwarka daga lokacin da aka haife ka, aka fara rubuta maka, aka buɗe maka fayil ɗinka, aka buɗe maka shi, zuwa lokacin da mala'ikan mutuwa zai zo ya ce kawo ranka. Wannan tsakanin za a tambayi mutum kenan gaba ɗaya rayuwar shi. Ka san kuwa kowannan kawai aka barka aka ce za a yi kai ta faɗan abin da ka yi, ka san akwai aiki a gabanka. Sai aka zo aka ce an umri amma wa an shababihi khassa, sai kuma a bar wannan rayuwar taka gaba ɗaya, sai a zo kuma lokacin da kake ɗan bana bakwai, lokacin da kake ganiniyan jin ƙarfinka, lokacin da kake saurayinka, shi kuma za a tambaye ka an umrihi fi ma'afna, rayuwarka mai kai har Allah ya karɓi ranka. Kuma kun sani kowane mutum ana ɗaukar ran shi ne akan abin da yake yi. Idan makarancin Alƙur'ani ne, yana karatun Alƙur'ani, za a ɗauki ransa. Idan mawaƙi ne ko mawaƙiya tana waƙa ko yana waƙa, za a ɗauki ran shi. In alkhairi mutum yake yi, yana cikin alkhairin nan, za a ɗauki da wannan aikin alkhairin, za a zo a yaudarar da shi, domin ba a so ran shi ya ɓaci a lokacin da za a ɗau ran shi, saboda shi mumini ne. Wa an shababihi fi ma fal an umrihi fi ma afana, wa an shababihi fi ma abala. Ƙuruciyarka ya aka yi haka tsufa? Wanda duk ya san ni a lokacin da nake saurayi ɗan bana bakwai, lokacin da nake ganiniyan jin ƙarfi na, lokacin da zan tashi daga nan cap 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 in dinga gudu, ba zan tsaya ba har sai na je mararraba, sannan in yi kwana in dawo da gudu, in sake dawowa in zo. Yau gashi da ƙafa yanzu in na fita kafin je bakin kwalta na gaji. To ya aka yi? Da ba fari ko ɗaya a nan, ba ma gashin, babu shi. Ya aka yi yanzu ga gashi ya zan fari sol? Fuska ta da a cike take, ya aka yi ta yankwane? Da na tashi ido na ƙurr, ina ganin komai. Yanzu ya aka yi sai ina yawo da wani gilas ɗin da zai ƙara min ƙarfin ido, idon ya mutu. Da in na saka kaza a gaba, dunkule da an gama, an yanke kan, an yanke ƙafofin, an ajiye, aka dunkule ta aka ajiye, haka zan zauna wallahi in tashi da ita kyam. Yanzu me yasa an aka kawo in na ja fuka-fuki ɗaya da ƙyar nake ci kawai, yanzu ma ba daɗi sai in haƙura. Ya aka yi har ka zama haka? Kowane irin rake da an ka ɗauka ya ka ɓalla, yanzu me yasa ya ka ɗauka ka ɗan ji mai ɗan laushi laushi kafin ka ja? Amma ya sa haƙoran suna nan tukun. Amma wani ya zama wawulo haka, babu komai a bakin. Ya aka yi? Sai ka gaya wa Allah ya aka yi ka zama wannan. Aikin Allah kai ko aikin tsiya? Don dole ɗaya biyu ne. To wannan biyu kenan. Sannan an malihi min aina saba, ɗan matul kubura kenan. Dukiya tambaya biyu ne da ita, ka kowane tambaya ɗaya ne, amma dukiya biyu ne. An malihi min aina saba, ina ka samo ta, kwabo da ɗari fituka har zuwa fan taɓa sama, sai ka gaya wa Allah ya aka ka tara, wa fi ma anfaqa, kuma ya aka ka ciyar da su.
A me ka ciyar da su? Saboda haka ka samu ne a halal, ka kashe su a halal, faɗuba liman fa'ala zalika. Koko ka samu ne a haramiya, ka kashe su a halaliya, akwai matsala. Koko ka samu ne a haram, ka kashe su a haram, wannan shi kowanne muni. Koko ka samu a haram amma ka kashe su a halal, akwai su duka. Na je na ga wani masallaci a wata jiha, dan ƙareren masallaci, an sa komai da komai, babban masallaci, ana sallah a ciki. Abin ya burge ni, gashi ana karatu, ana gamawa an sa karatu, an yi kaza. Bayan na fita aka ce, malam, ka san wanda ya gina masallacin? Ce wani hamshakin dan fashi ne. Wanda ya zo yake tambaya na wai shin muna da sallah, mun yi sallah a masallacin dan mu mun san dan fashi ne yayi. Nace ina ruwanka da fashin shi? Kai ba an yi masallaci kai sallah ba ne? Sai kai sallanka, ba abin da ya shafe ka da fashin shi. Ya je can Allah zai tambaye shi. Kuma wa ya gaya maka da kuɗin fashin ma yayi? Ba wanda ya gaya maka da kuɗin fashi yayi wataƙila. Kuna ganin kafiran Maka, mushrikan Maka, lokacin da Ka'aba ta rushe, aka yi ruwa ya rusa shi, me ya faru? Da aka zo ginin, ai haram suke ci, kuɗin ruwa da na fashi da na kami da na ƙwace da na menene. Amma da aka zo suka ce kar kowa ya kawo ko sisi ko kwabo, kar ka kawo in dai na haram ne, sai ka tabbatar na gumin goshinka ne. Da shi suka yi. Shi sa a wancan lokacin kuka aka bar Hijiri Ismail, domin kuɗinsu bai kai su haɗa su gina wannan wurin haka ba gaba ɗaya duk Maka. Amma saboda halaliya suke magana za a kawo. Wani in zai aikin Allah, duk abin da zai ba ya taɓa haram, zai nemo dukiyar da ya san ta gumin goshin shi ne, ta Allah ne, sannan ya yi. To kaga kai ba za ka masa hukunci ba. Sannan ba ruwanmu da abin da mutane suka yi na zahiri, na ɓoye. Mu na zahiri muke amfani. Ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina kaza, to shi kenan. Almuhim abin da nake so in ce, dukiyarka ka sani cewa kana da hisabi guda biyu a cikinta: yadda aka yi ka same ta da kuma yadda ka sarrafa ta. Shi kenan aka gaya wa Allah. So sai na ƙarshen su, iliminka, shin ka yi aiki da shi ko baka yi ba? Shi kenan. Ba za a tambaye ka iliminka yana da yawa ko bai da yawa ba, a abin da ka sani ka yi aiki da shi ko baka yi ba. To wannan shine darasinmu. Da yawa muna ganin mutane suna ƙoƙari ƙwarai wajen haddace Alƙur'ani, za su zo kuma su karanta shi, kuma duk ayar da ka ɗauko kai yanzu ya kai ga ƙoƙarin da ake yi, ya kai ga za a buɗe shafi ka za a ce maka mun buɗe Ƙur'ani shafi na 220 misali, wace aya ce a farko sai a gaya maka, wace aya ce a ƙarshe sai a gaya maka, wace aya ce ke binta, wace tsakiyar shafin menene, duk an karanta an haddace. Amma wanda ya wannan kuka zo kawai mu'amala da shi, sai ka same shi zero a hannun hagu, ba komai. Ƙur'anin nan ya karanta shi ne kawai, amma ba amfani da shi. Yan uwa masu albarka, tafsirin Alƙur'ani shine hanya mafi sauƙi da za mu dawo da mutuncin addinin Musulunci da mutuncin musulmai, da kuma mu zama muna kwaikwayon sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A yayin da aka sa Ƙur'ani a gaba, ana so sai an ga bayan shi ta kowane hanya. Ba sai an fito an ce ku yayya ga Ƙur'ani, ku ƙoƙƙona Ƙur'ani, ku zubar da Ƙur'ani ba. Duk wanda ya ga tsarin duniya a yanzu ya san yaƙi ake yi da Alƙur'ani mai girma, ba zai yi ba. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ai tun da dai farko da aka saukar da Alƙur'ani, kafiran farko ba su iya gama da shi ba, to kafiran ƙarshe ba za su iya gama da shi ba. Haka nan kuma musulunci, kafiran farko ba su iya gama da musulunci ba, kafiran ƙarshe ba za su iya gama da musulunci ba. Amma an sa mishi takunkumi a ko'ina, Alƙur'ani mai girma. An rufe masa makarantar da za a fahimce shi, an kawo masa makirci ta ko'ina an sanya. Yau da an gan kana karantar Alƙur'ani sai a dinga tunanin ko Boko Haram ne kai. Ai kaga sharri ne wannan. Maimakon da kana izza kana jin daɗi, yanzu sai aka kawo da an ganka kana bin addini sau da ƙafa sai a ce to ko ɗan Boko Haram ne. Ga wannan ai makirci ne. So ake a kewaye Ƙur'ani ta ko'ina, ya zama kai musulmi kana ƙyamatar musuluncin saboda su.
Amma ba dalili ba ne wannan. Wanda ya barna ya san ya yi barna. Ba wani musulmi da yadda da abin da suke yi, ba wani musulmi na gari tantagariya da yadda da abin da ake yi. So ba dama ka zo ka yi kuɗin gora wa musulmai gaba ɗaya. Nan kowane addini, a cikin addinan masu addinin ana samun fasikai, ana samun ashararai, ana samun duk masu abin da suke ciki. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya aiko man ya talaka hazihi risala min jadid. Allah yana aiko da duk wanda za su karɓi wannan saƙo na manzan Allah sallama su sake jaddada shi a kowane al'umma a cikin kowane zamani. La yadurruhum man khazalahum, ba ruwansu da maganan mai magana da sukan mai suka, da maganan mai magana da mai kyaran mai kyara, ba ruwansu da wannan. Za su yi aikinsu kawai har Allah maɗaukin sarki ya nuna ya fito da gaskiya. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Duk abin da ake kewaye kewayen da ake yi a rufe hasken nan da Allah ya fito da shi ne. Kuma Allah ne ya ce wallahu mutimmu nurihi, sai kuma me? Allah zai cika hasken nashi. Ko kana so da ƙin mai ƙi da son mai so, Allah zai cika hasken shi. Saboda haka innal muslimina fi kathirin min al-aqtar yu'anuna al-yawma azmat ghiyab at-tadawul al-ijtima'i lil-Qur'an al-Karim. Mafiya yawan musulmai a duniyar musulunci yau suna kishin ruwan suwaye za su zauna irin wannan zaman, a zauna a tattauna na alƙur'ani a fahimce shi. In mun ce tafsirin alƙur'ani, ba muna nufin tafsirin da muke da watan azumi, mafi yawan malamai suke da watan azumi a fara tafsiri daga suratul Fatiha, ana gama wata na karewa ana kawa suratul Nas, an gama. Wannan ba tafsiri ba ne. Shi kai shi mai karatun bai fahimci komai ba, mai karantarwan bai fahimta ba, wanda ake karantar da shi bai fahimta ba. Saboda mai bayan da za ka ce alƙur'anin da aka saukar da shi a shekara 23 kai ka gama da shi a wata ɗaya, kuma ka ce ka fahimci wani abu. In Allah ya ga dama ba zai saukar da shi a cikin a rana ɗaya ma sai a saukar da shi, ai a saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah ya lamince mishi komai. Sani ƙuri'uka falatansa, kai ko yau kana gwagwarmaya da shi. Yau in ka karanta suratul Waqi'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, karanta ta sau 10, sau 20. Gobe in baka sake karanta ba, ji baka sake karanta ba, gada ba karanta ba, in ka zo ka neme ta ka rasa, ta tafi. Shi kuwa an ce an gama kawai ba zai manta ba. Amma shekara 23, mu yi tunani a wannan al'amari. Ba ma tadabburin Ƙur'ani. Afala ya tadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha? Me tadabburi? In ka karanta aya sai ka tsaya ka kalli ayar da idan basira, kai tunanin wannan ayan. Yanzu mun karanta yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahi, suna so su toshe ko su kashe hasken Allah maɗaukin sarki da bakinsu. Wutar da Allah ya kunna wannan ranar suna so fu su hure ta. Yanzu wannan gulob ɗin da mutum ya yi, ka isa ka ko hannunka ka sa bai baka tare hasken shi ba, balantana ka ce za ka hure shi da baki. To wannan hasken da Allah ya sauka suna so su turbiɗe shi amma da bakinsu. Sai Allah ya ce wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. To sai mu zauna mu kalli wannan ayar. Su waye suke so su rufe su rufe wannan hasken? Yanzu saboda Allah, ina ce da baki ake bata mu. Ɗan takifan addini, ɗan taratsin addini, mai bin addini sau da ƙafa, koma baya, ɗan koma baya wanda yake addinin su baya ci gaba, addinin shekara 1400, duk abin da za a yi da baki, da baki, har a sa maka tsanan addinin kai da kanka. In wata siffa kake da ita ta addini, an dinga sukanka da wannan siffar kenan. Yahuda ba su da gemu, amma ana sukansu da gemu. Amma musulmi fa, musulmin dan uwanka shi zai fara sukanka. Kaga yan ustazan nan masu dan gemun nan firit, kai daga jin wannan kasan izgilanci yake yi.
Idan kai mai tsoron kar a maka wannan abin ne, kaga kar fa siffanta da irin ustazan nan. Amma akwai wani mawaki da yake wani aski, wani aski haka haka, yana da gemu, yana da askin haka da shauransu. Waye sunan shi ma? Sun san shi ba, sun san shi. Yana nan yanzu idan kai wannan an san gaye ne. Dama idan mutum ya wannan ya kawo wandon shi ya galgalalle, jeans ɗin shi an yayyaga an tsatsaga shi, to wannan an gan shi, a wannan ba ustazu ba ne, ko da ya bar gemun. In ya ya bar gemu amma ba mishi izgilanci da gemun shi. Amma kai musulmi in ka bari to ya zama abin izgilanci. Matar da ta saka hijabi ta ɓoye jikinta gaba ɗaya ta zama abin izgilanci. Har fim ake yi kuma Hausawan za su yi fim. Mata mai hijabi ga ta taje tana sata, ko kuma mata mai hijabi ga ta je ana zina da ita. Hijabin ne yasa ta je ta zina? Barawon da yake shiga fa, ba barayin da suke shigan malamai? Ɗan damfara ya maka shigan malami babba, ya haddace wasu ayoyi da wasu hadisai, kuma ɗan damfara ne, ko ba ka ba ne? To ashe kenan yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahihim. Haka aikin duk da za su yi. Saboda haka ko a rayuwar mu ta yau da kullum idan ka kalla sai ka ga cewa musulunci shi aka sa a gaba. Duk abin da musulunci ya ce a gabar, to dokokin kowace ƙasa ya ce a yamma. Kowace ƙasa ya ce a yamma. Ba ruwansu. Yuriduna liyudfi'u nurallahi bi afwahim. So ma'anan tafsiri ba mutum ya gama wata guda a Bismillahir rahmanir rahim ba, ba shine ma'anan ba, ba shine tafsiri ba. Mutum ya zo ya ce maka ayoyin basmala guda kaza ne, ayoyin shi guda kaza ne, ta lissafa a ɓata lokaci akan wannan, wannan duk ba shine abin da ke ko ma guda nawa ne, ai mutum yana kallon su ga suna a jiki. Amma ayar da Allah ya magana akan me ya magana, ya za mu yi mu ɗabbaƙa ta a masallacin nan? Kar ka ɗauka ka ce kafiran Maka. Kamar yadda za mu ga misali. Saboda haka Alƙur'ani mai girma shine babban abin da zai dawo da mu kan tafarki madaidaici. Shine babban abin da zai warkar da mu cututtukan da suke cikin jikinmu. Shine babban abin da zai kawo mana yalwa da tattalin arziki. Shine babban abin da zai malalo mana kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Bin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba cewa yake da mu ba, in an zo za a yi sallah ya wuce sai ce me? Tarasu, ku haɗa kafaɗinku, ku shiryu. Inna Allaha yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sallar nan da kuke gani ita ce komai, ita ce tsarin da ake mana, wanda yake nuna mana shugabanci, yake nuna mana tsarin da ya kamata musulmai su bi. Liman yana waje, yana ciki, ya wuce, ba wanda zai ce komai sai in an ce, sai in liman ya ce Allahu akbar, kowa ya ce Allahu akbar. Ku duba halin Makka a lokacin aikin haji, ana gobe za a fita ko ran da aka dawo, mutum miliyan nawa suke sallah a Ka'aba? Kowa ya zo daga ko'ina, kuma kowa yana harkar shi, mai cin abinci yana cin abinci, mai hira yana hira, mai kaza, mai dawafi yana dawafi, mai nafila. Da an ce istawu, yaya, sai ka kowa ya tashi malam. A cikin minti ɗaya kowa ya tashi ya tsaya, an koma yadda yake. Wannan shine addini. In banda musulunci ba wanda isa ya tara mutum sama da miliyan 2, 3 a lokaci guda, a cikin minti ɗaya su yi duk abin da ake so guda ɗaya. Kaga ashe Ƙur'ani shi ke shiryar da mu. Amma yanzu in ana ɗawafi ya kake gani?
Yanzu ka je ka buɗe satellite ɗinka ka ga yadda ake ɗawafi, sai ka yi kuka da hawayenka. In ana sallah a haram, ɗaya can ɗaya can, ina maganan ku tattoshe kafa, kada shaiɗan ya yi me, ya zo ya farraka zuciyarku, ya farraka ku. Za ka ce a'a, ku fa farraka tun daga nan, ku farraka koma can, wance can, wance can, wance can. Tun daga nan za ka gane cewa kuma idan ka duba a hankali kai tadabburi sai ka ga cewa to me ina da iya menene dalilin da yasa za haka. Farko fa gaisuwa da aka fara kawo mana lokacin su China ma da cutar ta bullo a wurinsu, da me ba da kafa ake yi ba, sai wannan ya kawo kafa, wannan ya kawo kafa, sai suka gane wannan musulmai za su ba su yarda da wannan ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi ce in kai hannu da dan uwanka kuka yi hannu tare ba za ku rabu ba sai an gafarta maka. Aka ce a to tunda cutar nan a hannu take, da kun yi hannu cutar zai kama ka. Quite okay, malamai likitoci sun ce eh haka ne. Sai aka ce to shikenan ku dinga yi, ku dinga gaisuwa da dungulmi, kowa ya ka dungu, wannan ya ka dungu, haka ne ko? Kenan in muna da hankali kenan ba a kama cutan, ba ta kama kafaɗa kenan, ko tana kama? Tunda shugaban Amerika zai zo su yi hannu da shugaban Najeriya, amma kafaɗa da kafaɗa ba kamawa. To don me a sallah kuma ba za mu haɗa kafaɗa da kafaɗa tunda ba ta kamawa? Tunda kafa da kafa ba ta kama, to don me ba za mu haɗa kafa da kafa ba? Afala yatadabbaruna alquran? Tunda ba yi shikenan. A baki ne eh ana shiga shiga eh to mun sa takunkumi, mun fuskanci wuri guda, duka gabas muke fuskanta. Tattalin arziki lokacin da jirgin sama aka fara, lokacin da aka dawo a shiga jirgin sama, na shiga jirgi daga nan zuwa Enugu, daga wannan kujera sai a ƙetare wannan kujera, ƙetare wannan kujera, sannan wannan mutum ya zauna a nan. Amma kafin dawo yana zon samu ga mutum ɗaya nan, ga mutum ɗaya nan, ga mutum ɗaya nan. Saboda me? Saboda minista ya ce a'a, ai kowa ya sa takunkumi kuma an fuskanci wuri guda ne, da haka a zauna kawai. Kaga kenan zai taɓa tattalin arzikinsu. Amma a nan yanzu sallah ne zai taɓa me? Zai taɓa aƙidarka, zai taɓa ibadarka, da haka ba komai, wannan ba dalili ba ne. So ƙur'ani in kana karanta shi sai ka yi ƙoƙari ka fahimce shi. Al-ishtigal bil Qur'an, mutum ya ba da muhimmanci rayuwar shi gaba ɗaya ga alƙur'ani, masharu'i ne na rayuwa ka cokan, ba masharu'i ne na shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 ba. Ba project ne da zaka sa cewa shekara 2 ko 3 ko 4 na haddace Qur'ani an gama da shi ba. A'a, sai ka sanya shi daga ran da ka fara zuwa ran da zaka mutu, domin kana son komai ya dinga shiga. Saboda haka shine sulbin abin da Allah yake buƙata gare ka. Kamar da Alƙur'ani shine manhajanka tilawatan, ka dinga karanta shi, domin babu wani abu da za ka karanta kai ibada da shi irin Ƙur'ani mai girma. Ka saurari Alƙur'ani mai kyau mai girma, ka yi tilawarsa, sannan tazkiya da ke cikin shi yana tsarkake wanda yake karanta shi ne. So wanda yake karanta Alƙur'ani yake zuwa yake sauraron wannan, bai kamata sai an sa maka me ake kira wannan kamarar nan, me sunanta? CCTV kamara. Sai an sa an gaya maka cewa in ka zo masallacin ba kar ka yadda kai sata, domin duk abin da kai ana kallon ka. In an ɗauke wuta ba ba ta aiki, so kenan za a samu matsala. To cusa masa ƙur'ani ya zama yana tsoron Allah ne. Tsoron Allah shi yasa ba zai ɗauki takalmin wani ba. Tsoron Allah sai yasa ko da ya yi kuskure ya ɗauka saboda takalmin ya yi daidai da nashi, ko kuma ya yi kama da nashi, ko kuma a cikin duhu ne ya ɗauka bai sani ba yana sauri, sai a gan shi da magariba da isha sai a je ya dawo. Jama'a, nan masallacin ɗazu da na fita na sa takalmin wani na fita da shi, gashi na da shi, da Allah waye mai takalmin? Sawan ma da kai ka fita da shi ai laifi ne. So kana neman gafara ga wannan. Wannan shine tafsirin da za a in ya koya mana wannan to an ci nasara. In bai koya mana wannan ba to har yanzu akwai matsala. Bari ba ku wata kissa.
Bawan Allah yana tafiya, yunwa ta dame shi, sai ya ga lambu na wani bawan Allah. Saboda rufewan idansa sai ya sa hannu ya tsinko ɗaya daga cikin abubuwa, mu ɗauka mangwara ne, sai ya gatsa ya ci ɗaya, ya gatsa biyu, ya gatsa uku, sai ya tuna, a'a, wannan mangwaron da ya ɗauka ya tsinka ai ba nashi ba ne. Sai ya nemi waye a cikin lambun, ya yi ta yawo a cikin lambun, da ƙyar ya samu mutum ɗaya. Ashe mai bawa lambu ruwa ne, mai kula da lambu. Shi bawan Allah, wannan gonan waye? Ya ce gonan wani mutum ne. To gashi na tsinci mangwaron shi guda ɗaya, ina so na ci, har na fara gutsura na ci, shi nake so da Allah ko za a yafe min. Ya ce to ai ba ni ba ne mai lambun. Mai lambu garinsa yana da nisa, a nan akalla za ka yi tafiya kamar ta kilo 150 kafin ka je gidansa. Ina ne wurin? Sai ya zama dabatin ɗin hanyar da zai tafi inda za shi daban, sai ya koma ya dinga wahala sai da ya je wajen wannan mai lambun. Ya je a jigace, gashi dama yana tafiya ne, daga yana isa wannan wuri ya yi sallama, mutumin ya fito, ya gan shi alaman bako ne, a'a barka da zuwa. Bai ma tambaye shi mai kashi ba, sai da ya shiga da shi, ya zaunar da shi, ya kawo abinci, ya kawo nama, ya kawo ruwa, mutumin ya ci ya ƙoshi. Sannan ya ce bawan Allah, mai ke tafe da kai? Ya ce wallahi ina wucewa ne na je wani lambu, don haka sai na ɗauki na gutsiri, na tsinko mangwaro har na fara sha, kaga shauran shi nan. Shi ne aka ce min kai ne mai shi, aka min kwatance na zo, kai ne mai shi? Ya ce eh ni ne. Ya ce to na zo ne ka yafe min. Kawai abin da ya kawo ka kenan? Ya ce eh. Duk wannan tafiyar da kai saboda ka ɗauki ka gutsuri mangwaro guda ka fara sha? Ya ce eh. Kuma kana so in yafe maka? Ka san wahalar da na yi na shuka wannan mangwaron? Kar ku manta fa ga liyafar da ya masa. Ya ce ai ko kaɗan ba zan yafe maka ba. Ya yi ta roƙon shi, shi kuma bai da kuɗi, bayan da zai yi. Shi to ya za a yi? Sai aka yi ta Annabi Musa alaihi salam dawa da Shu'aibu, Annabi Shu'aibu aka yi tashi. A ran da ya zo shi taimako ya yi, amma ya ce to shi kenan, tun ga 'ya'yan guda biyu, to ka yi shekara 8 kana min noma ko kuma 10 ya zama sadakinsu. Da wannan ya ce to ni ba wani abin da za ka yi, abu ɗaya ne za ka yi kawai in yafe maka. Akwai wata ‘yata ta zama alaƙaƙai, bayan da ban yi ban aurar da ita ta ƙi auruwa, gurguwa ce kuma ba ta ji kuma ba ta gani, ba ta da hannu ba ta da ƙafa. Haka ya duba ya auna wannan ya auna wannan, ya ce gurguwa wani irin wahala zan yi kenan, kai magana ba ta ji ba, ba ta da hannu balantana ta mun wani, ma'ana rayuwa ta gaba ɗaya ta ƙare a mata aiki kenan, ita zan ta mata hidima kenan. Ya ce ka zaɓa ko wannan ko wannan. Ya duba ya duba ya ce to kuma azabar Allah kuma fa. Ya ce na karɓa. Ka karɓa? Ka karɓa. Ce masha Allah ka zama ɗana, ba za ta tara a yi ɗaura aure, a yi sauri a ɗaura aure don kar ma ya ce ya fasa. Nan da na aka kira mutane aka ɗaura mishi aure. To kafin ka wuce da ita ga ɗaki ga inda take can, ku je ku zauna, an kai maka amarya. Yana shiga bai ga kowa ba, sai wata sanɓaleliyar mace, gashinta har gadon baya, ta yi ado ƙure a daka, san wanda ya samu ƙin wanda ya rasa. Sai ke ce baiwar Allah, ina amaryar da aka min? Sai ai ba wata amarya nan sai ni. Ya ce a'a, ni baban wata yarinya gashi gashi. Ta ce eh gaskiya ne, ai bai maka ƙarya ba, ni ce. Ma'ana ni makauniya ce saboda ban taɓa ganin wani mutum wanda yake na haramiya ba, kuma gurguwa ce ni dan ban taɓa zuwa wurin da yake haramun ba ne. Me yasa ya haka? Shi tunanin shi ce in dai har mutum akan ƙwallon akan mangwaro guda ɗaya zai wannan tafiyan, mai tsoron Allah ne. To tunda mai tsoron Allah ne, shi ya kamata ku aurarwa da ƴata. Kun ga wannan koyarwa ne na Alƙur'ani. Amma mu yanzu idan aka zo neman ƴarmu, wa muke dubawa? Ha? Mai dollars.
Ko baya nan, yana America, zai ce a duba mun wata sanɓaleliya ce an samu auren, ce an haɗa wane ya je ya karɓa masa. A nan za a yi biza kawai a tura masa da ita. Me halin shi, ya aka yi samu kuɗin, ya miki, ba ruwansu. Abin da nake so in ce a nan, wato in muka lizimci manhaja na Alƙur'ani mai girma, kowace aya in muka karanta ta, in muka fassara ta, to sai mu yi tadabburinta. Bayan mun yi tadabburinta, mun ga me ta ƙunsa, umarni ne take yi ko ko hani, ko ko labari take bayarwa. Labarin da take bayarwa na mutanen kirki ne ko ko na mutanen banza? Dan duk akwai su a cikin Alkur'ani mai girma. Me ake so mu koya a wannan labarin? Ko ko an gaya mana ne kawai mu ji tatsuniyar gizo da koki? Ai ko tatsuniyoyi da iyayenmu da kakanninmu da suke mana, ai akwai hikima ne a ciki. Zaka tatsuniyar tana koya maka jarumtaka, ko ta koya maka kyauta, ko ta koya maka juriya, ko ta koya maka gashi nan. Ko wasannin da muke yi na guje-guje na da da shauransu, wasanni ne masu ilimi da kaifin na ƙwaƙwalwa. Ɗauki magana malam na bakin kogi, ɗauko mana ɗaya nan. Ai kaga zane ake yi, zane ake yi, saboda koya maka hadda. Wannan eh na ɗauka, kaga wannan an gama da shi kenan. Ɗauko mana ɗaya wannan, in ka ce eh to ka faɗi. Wannan a'a, na biyu fa yana nan kenan. Kana lissafawa kenan. Duk abin da ake yi na da da ake mana yana da alaƙa da ƙwaƙwalwanmu da ƙarfinmu da tunaninmu da ‘yan uwantakanmu. Yanzu ko duk fim ɗin da ake nuna mana da filafilai da muke gani yana da alaƙa da raba al'umma ne, yana da alaƙa sata, zina, yadda za ka cuci ɗan uwanka, yadda za ka ci amanar abokinka, yadda za ka ci amanar maƙocinka, yadda za ka ci amanar ƙasarka, yadda za ka ci amanar shugabanka, yadda shugaba zai ci amanar wanda yake mulka. Dukkan filafilan ba istisna'i abin da ake koya mana kenan. Ko katun ɗin da kake gani na yara, ka ɗauka ka kalla, za ka ga yara sun ƙura ido ba sa kaucewa. Ka lura ɗabi'un yaranka da maganarsu ya canja, ya koma 'yan katun. Yarinya tana magana ce eh, irin yadda ake a katun, shikenan ta zama katun, ita ma an maida ita katun. Shine da aka ce wayan an yi alluran basin na COVID-19, wai za a mai da mu mutum mutumi, saboda haka sai yadda aka yi da kai. Ko mutane sun yarda da wannan saboda kwakwalwarsu ba ta nan. Su suka yi halittar ne? Ya Allah zai halicce mu nan a ce wani zai zama da mu robot, sai yadda ya ga dama ya da mu? Ai ka yarda da wannan ma an sun ce maka imaninka, cewa wani zai sa maka wani abu, duk abin da kake yana kallon ka, ya zama Allah kenan. Ana nuna muku filafilai na ƙarya. Amerika duk fim ɗin da ta yi ta nuna maka wannan fim ɗin su suka ci nasara a kai, ko ba ka ba ne? Amma ga Afghanistan gudu suka yi, Iraq gudu suka yi, ba inda suka shiga yaƙi suka je suka yi nasara suka fita lafiya. Sai dai su gudu, sai dai a ci yaƙin da wayo, amma ba wai face to face ba, kamar yadda Allah ya gaya mana. Ga Isra'il nan, dukkan nau'in makamai ba wanda ba ta da shi, amma Allah ya gaya mana la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Ba su taɓa yaƙen ku ba sai dai su je su ɓuya ɓuya a bayan tanki, baya a bayan yaƙin kwana-kwanan da aka iya tona asirin su. Aya ƙarara kake ganin ta. Kuma ka gani da Allah yake ce man tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta, haka suke. Inda duk duniya za su haɗu su ce za su yaƙi al'ummar musulmai, kuma duk duniyar nan da kake gani kamar sun haɗu, wallahi zuciyarsu a bambam, tunda Allah ya faɗa haka yake. Saboda haka ka riƙe Alƙur'ani asasul amal da'awi. Ina shugaban da'awa na masallaci? Ƙur'ani shine na da'awa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Me yasa ku zama khairiyya? Saboda ta'muruna bil ma'ruf. Idan kun ga an daina aikin alkhairi, sai ku zo ku dinga umarni a yi. In kun ga ana yin sharri, sai ku hani, ku ce a bari, kar a yi wannan abu, Allah ya hana. Wallahi idan aka yi wannan za a samu natija mai kyau. Ƙur'ani ba abin da ya bari, harkan da ya shafi tattalin arziki, Harkar da ya shafi zamantakewa, harkar da ta shafi siyasa, harkar da ta shafi wato midiya, harkar ta shafi, ba wani harka da za ka samu babu shi Alkur'ani kuma ba a yi shi a musulunci ba, babu shi. To yaya na da suka yi suka ci nasara, me yasa mun ba ma cin nasara? Ya zama dole mu dawo inuwar Alkur'ani mai girma, sa'an nan mu fahimce shi, ya zama shine aulawiya ɗinmu. Na'am, muna da manhaji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na gyara. Na farko, idan muka zo ayoyin da suke makarimul akhlaq, na kyawawan ɗabi'u, ka sani cewa duk mutum a duniya idan ba shi da kyakkyawan ɗabi'a to banza ta fi shi, kowaye shi. Saboda haka mai karatun Alƙur'ani, je kai ta karatun Alƙur'aninka, amma in ba ka da kyakkyawan ɗabi'a haka za ka samu wanda ya karanta daga alamtar kaifa zuwa kul a'udhu bi rabbin nas, haka za ka gan shi ɗab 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 ya wuce ka ya tafi aljanna, saboda yana da kyawawan ɗabi'a. Allah maɗaukin sarki ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda me? Saboda kyakkyawan ɗabi'arsa. Me Allah ya ce? Wa innaka la'ala khuluqin azim. A ina ne kyawawan ɗabi'a ka za ta fito? A inda aka tunzura ka, a inda aka ɓata maka rai, a inda aka nuna kai ba kowa ba ne. To a nan za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka fi ƙarfin zuciyarka. Mutum ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, Muhammad kawai, ba ma nan ya Rasulullahi, ya Nabiyullahi, ya kaza. Duk da Allah ya hana kar a kira shi da irin wannan kiran. Ya ce ba ni daga cikin dukiyar Allah, don babanka bai mutu ya bar maka komai ba. Dukiyar nan ba ta babanka ba ne, ba ta babarka bace. Kawai yanzu mutum ya zo ya same ka ya ce dukiyar da ka samu kai guminka da komai da komai, ce ba taka bace, ba ta babanka ba ne, babanka bai mutu ya maka, talaka ya barka. Ba ni ebo a cikin dukiyar nan. Sai ka duba ka ga mai gadin ka ce me kuke jira da shi? To amma ya shaƙe kuma manzan Allah sallama. Manzan Allah ya ce sake ni mana, sake min wuyana, ai ba sai ka shaƙe ni ba. Sai da wuyan shi ya ja saboda tsananin shaƙewa. Ya ce sake. Ya ce ku ɗauko ku bashi lautar raƙumi. Raƙumi a lokacin kamar yanzu ne ka ce a bashi tirela da kayanta. Aka bashi, ya ce ya ishe ka, ce bai ishe ni ba. Mutumin ƙauye ne, ɗan daji ne. Saboda haka mutumin ƙauye idan ya zo ya maka wauta dan kai Allah ya kaka birni, kar ka ɗauka cewa wai da gangan ya maka wannan abun. A ɗabi'a shi ne haka yake, shi kuma bai ganin ya maka laifi. Ba kana Kaduna ba, kana Abuja, sai taso daga Katsina, daga wani ƙauye daga Katsina ya zo kawai kwatsam sai ka gan shi da ɗan kayan shi ya zo maka. Wane baka gaya min zaka zo ba? Shi ya gaya maka, ina ruwan shi da magana, ina ruwan shi da wani waya gaya maka zaka zai zo zai ko yanzu ya na zo ne gaishe ka kawai. Kawai nemi wuri ka shigar da shi, karɓe shi hannu biyu biyu. Wannan mutum manzan Allah ya ƙara mishi, ya sake ƙara mishi, sai da ya bashi guda uku. Ya ishe ka? Yace ya isa. Yace to zo mu je gida ka ci abinci mana, kana jin yunwa. Sannan ya ci abinci, sannan yana waiwayawa ko za a hana shi, ya ce kaɗa kayanka ka tafi. Ya kaɗa lautar raƙumi guda uku ya tafi da su. Yana zuwa ƙauyen su ya ce kai jama'a, na je na zo daga wajen wanda baya tsoron talauci, duka ku musulunta, wallahi addinin shine addinin gaskiya. Kaga sai ya je yawa Annabi sallallahu alaihi aikin da sai an yi shekara shekaru ana yi, shi kaɗai yanzu ya je duk garin suka musulunta. Kai kuma yau da halinka da ɗabi'a ka kake koran mutane a musulunci. Kaga ashe duk abin da za mu faɗa sai kaga Annabi sallallahu alaihi ya koya mana. A ƙur'anin nan zaka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaro ne yake cin abinci ko, amma ya kira shi ce ya gulam sammillah kul bi yaminika kul mimma yalika. A sauƙaƙe ya kai wannan yaro, haba ka ambaci sunan Allah mana, ka ci abinci ba sunan Allah, ci da hannun daman ka mana, ɗebi gaban ka ka ci. Kaga ya koyar da shi abubuwa guda uku, tarbiya a sauƙaƙe ba tare da ya zage shi ko ya doke shi ko ya hantare shi ba. Matashi ɗan bana bakwai ya zo yana gadara, Ya ce ya Rasulullahi, ni abin da nake so kawai ka bani izini, ina so in yi zina, ina da ƙarfi zan iya zina da mata. Kai wane ne wannan yake magana a gaban manzon Allah? Ka ce ku ƙyale shi. Ina mai magana, zo ka zauna kusa da ni. Makarimul akhlaq, zo ka zauna kusa da ni. Bayan ya gama, shi kana so a yi da babar mamanka? Wannan abin da kake so ka yi da kana so a yi da mamanka, ya za ka ce a yi da mamanka? Wanda za ka yi uwar wani ne. Kana so a yi da yarka? A'a, ta yi yar wani ne, kanwar wani ne. Haka ya dinga fito mishi da abubuwan. Duk wacce za ka yi, ko dai uwar wani, ko matar wani, ko yar wani, ko kanwar wani, ko gwaggon wani. To kai haka su ma ba sa so a yi, yadda ba ka san naka su ma ba sa so a yi da nasu. Shi sa zina dainun ne, bashi ne, wallahi duk wanda ya yi sai ya biya. Ko a gidanka in kai ka je kai da kuɗi sosai, an zo an yi a gidanka free. To kaga wannan abubuwa da manzan Allah ya koya mana ina suke? A cikin Alƙur'ani suke. Domin an tambayi Aisha khuluquhu, tace khuluquhul Qur'an, Alqur'ani yamshi. Kana ganin manzan Allah, to kaga Alqur'ani kawai yana tafiya. Duk abin da Alqur'ani ya faɗa shine za a yi magana. Don haka maganan tauhidi a cikin Alqur'ani ba wasa da shi. So in ka zo aya, malamin da ya zo aya fasar ayat tauhidi, to ba ya fasara ya ce kafiran Maka sun yi kaza sun yi kaza ba. To kafiran garinku kuma fa na Maka ne ake kai haka? Al'ibra bi umumin lafs, ana lura ne da lafazin da aka kawo ta. Amma da Alƙur'ani ne sauka, ba a saukar mutanen Makka kawai ba, amma su ne a lokacin zamanin su aka saukar. Duk inda Ƙur'ani yake magana ba ka je yana magana akan waɗansu mutane ko wasu sifofi ko wani ƙabilu. A'a, ana magana akan duniya gaba ɗaya. So ko da aya ta sauka akan waɗansu, to wannan ta sauka ne haka, amma ayan tana tafiya har zuwa tashin kiyama. Saboda haka bayan da za mu yi mu ci nasara a rayuwarmu, sai idan mutum ka karanta Suratul Ikhlas kullum, kana karanta ta a cikin shafa'inka da wutiri, mu ma bari a cikin shafa'i da wutiri kana karanta ta, sai zama kana zuwa wajen boka, ka gaya mun kulhuwar lawo mai ta amfanar da kai? Babu ta amfanar da kai da shi. Kai kace qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai wani bala'i ya haɗo maka, ya kace ai kuma Allah nan ba zai iya ba, bari je wajen boka. Mulki kake nema, kuɗi kake nema, kasuwanci kake so ya bunƙasa, a'a ma'aikatarka ne kake so a baka promotion, kana son mukami kaza, kana son kaza, ka je wajen boka kawai yana maka abin da ya gaya maka ƙarya da gaskiya kuma. To kaga wannan kulhuwan lahu bata maka amfani ba sam. Wanda yake cikin bala'i da masifa na kulumbotan masu kulumboto, sai karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, sai manta da wannan, sai koma wajen wani yana neman wani abu, to bai samu da'am ɗanɗano na imani na mu'awwazataini ba. In ka yi imani su, Allah bai san sama ce ba wani ba wata sura da aka saukar da ta kare ka. Hatta in zai kwanta haka yake daga hannun shi ya karanta ulhuwa da falaki da nasi, ya tofa ya shafe jikin shi gaba ɗaya, ya mulke jikin shi, ya yi sau uku kafin ya kwanta. Ce ba abin da zai same ka sai dai mutuwa ko tsufa, su ne ba a sha musu kau dabara. To ka karanta su amma ka manta da su. An ce wannan wadin akwai aljani, ka ce subhanallah, ai ba za mu wuta wurin ba. Aljanin kenan kana tsoron shi, yana maka barazana. Wanda duk baya samun shauƙi, ba iya tashi ya yi tahajjud, wato ya sallah cikin dare. Ma'anan tahajjud shine sallan da kai bacci ka farka ka yi alwala ka yi ta. In dai kai bacci da daddare ka farka sannan kai alwala, sallar da aka in nafila ce, to sunanta tahajjudi. So sai zama gaba ɗaya kai baka san ba ruwanka da wannan, daga azumi sai azumi in ana yi. Kaga ya ayyuhal muzammil qumul layla illa qalila, kai ba ruwanka da ita kenan. In shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne akan shi A lokacin da aka saukar mishi, kai kuma mustahabbi ne, sunna ne kai. Kaman wanda yake idan kaga ana barna baka faɗa ba, baka hana ba, kaga an daina aikin alkhairi baka yi umarni a yi ba, to wannan ayar da muka karanta, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, bata amfane ka da komai ba. Ma'ana abin da nake so in ce, dukkan ayoyin Qur'ani in aka kawo maka qissati surati Yusuf da shi da ƴan uwansa, sai can sai kaga ƴan uwanka na jini suna maka bakin ciki, suna maka mugunta, suna maka hasada, sun duk inda ci gaban ka yake sai su je su toshe. Sai kuma ka zo ka samu damuwa sosai, kai ma ka fara mayar musu da martani. Ma'ana kisar suratu Yusuf bata maka amfani ba, ta da amfani a wurinka kwata-kwata. Ku duba fa irin sharrin da suka mishi tun yana ƙarami, suka lallaba suka karɓo shi a wajen babansa, suka zo suka jefa shi a ƙungurmin jeji, suka jefa shi a ƙungurmin rijiya. Rijiyar na ban san me a cikinta ba, akwai macizai, akwai dabbobi, akwai abubuwa, akwai duwatsu, akwai kaza. Jefa shi ma tukun zai iya faɗuwa ya mutu. Aka yi masa wannan, aka zo aka fito da shi, ina murna an fito da shi, aka je aka sai da shi a matsayin bawa. Ɗa ne shi amma an sai da shi a matsayin bawa. Duk da wannan wanda ya saye shi ya girmama shi, ya mutunta shi, ya karrama shi saboda yaro ne ƙarami. Matarsa kuma ta bi shi da jafa'i bayan ya girma ya balaga. Ga gaskiya ƙuru-ƙuru ana gani, kamar yanzu yadda zaka ga gaskiya ƙuru-ƙuru, alƙali ya kauce mata. Kana ji kana gani amma kauce. Haka aka kauce, aka ja kai shi kurkuku, aka kulle shi, aka haɗa shi tare da mujirmai. Amma da ya fito, da ‘yan uwan suka zo, ya sake jarraba su, ana wannan masifar, ya jarraba su, ya gwada su. Shi ɗin suke cewa ɓarawo ne, in ya faƙar ya sarƙa akullahu min qabl. Ya yi wa hikiman da zai zauna ɗan uwan shi don su zauna sosai, su gane cewa fa wannan abin da suka yi hanya ya kamata su yi hankali mana. Ya za a zo mu zo da na farko tukun da ba su zo da ɗan uwansu ba, ya ce ku zo min da ɗan uwanku, amma ba su yi tunani ba. Wannan waye yayi aka yi san muna da ɗan uwa kuma min abikum. Suka ce za mu yi ƙoƙari za mu gamsar da babanmu har a zo da shi. An zo da shi kuma ku ga mutumin nan ya ce ya sa mishi kaya a ciki, ya ce ɓarawo ne. Ya kamata ku yi tunani mana, ya aka yi haka, misa kai kace mana mu zo da shi, mun zo da shi kuma yanzu an ce ana tuman shi da sata. Kuma da farko sun ce mu kowa sani ba barayi ba ne, ba mu zo mu yi barna a bayan ƙasa ba. Amma da aka cire aka gano abin a ciki sai suka ce a to ai na man ya sata dama dangin gidansu kenan, haka gidansu suke, ɓangaren su dama barayi ne. Akwai wani dan uwansa dama can, shi Yusuf din ne yake magana, shi ma barawo ne, amma ya ɓoye a cikin ran shi antum sharrun makan. Bai gaya musu ba, bai kuma nuna musu ba. Amma bayan sun tafi abin ya bayyana ƙarara, shine Yusuf ya gaya musu, eh ana Yusuf wa haza akhi. Suka ce laqad asaraka Allahu alaina. Shi sa ni kissa Yusuf take burge ni, domin su ba su da inadi, sun gane da ƙarshe, sun gane cewa fa ya fi ƙarfin su. Ce lallai Allah ya zaɓe ka kanmu, shikenan mun miƙa wuya mun yadda. Amma na yanzu ba sa yadda. Duk abin da Allah, duk sharrin da aka wa mutum ya kaga Allah ya ɗaga shi, ya ɗaga shi, ya ɗaga shi, amma har yanzu kai baka miƙa wuya ba. So alƙur'ani mai girma, ƴan uwa masu albarka, za ku ga cewa wato duk abin da ake so a cikin shi akwai shi. Saboda haka muna da buƙatar mu dawo mu karanta alƙur'ani tare da tadabburi. Idan an karanta aya in ta yi magana a kan ciyarwa, to kar mu wuce ta mana, mu ga mun ciyar. In ta yi magana a kan marayu, to mu tsaya mu duba shin a community ɗinmu ɗin nan muna da taimakon marayu. In aka yi magana ta'awanu alal birri wat taqwa, so mu duba mu gani a anguwanmu nan ana karatu, wasu yara suna ƙwallo, ana yi misa suke wannan tamolan a lokacin karatu.
Suna yi ne saboda iyayensu ba su da kuɗin da su biya kuɗin makaranta. To me zai hana ba za mu haɗu, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, waɗannan yaran mu mu je mu biya musu su je su karatun ba? Domin barinsu a haka sharri za su zama mana. Yanzu wannan ɗin da aka yi bari su ne suka zama informa na Fulanin nan fa. In ka zo gidanka da mota da kuɗi da kuɗi, sai ce to a daga dan sun san anguwan, sun san komai, su za su je su faɗa cewa gashi wani ma da shi za a je a sa max ɗin a zo a maka fashi. To maimakon a zo a maka fashin miliyan kaza, ka cire 100,000 mana a biya wa yaran nan kuɗin makaranta, an huta. Ka gan shi yana tafiya da wandon shi a waje, ɗoyewan shi a waje, ka so 'yan kayayyakin nan ko da gwanjo ne mana, a wanke a goge, ce sa kai ma saka wannan ka zama cikin mutane. Wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, sai kaga an haɗa kuɗin mai yawa, sai kuma a musu. Sai ku ga babu a anguwan nan. In ka fara misali a wannan layin, muka ce to a layin mu nan ba ma so mu ga wani yaro da baya zuwa makaranta. Mun san gidajen kowa, mun san ƙarfin kowa, mun san inda kowa yake samu, mun san wanda bai da komai, talakan talau ne, amma Allah ya mishi arzikin me ya'ya. Dan mu arziki a wurin mu shine wanda yake da naira kawai. Mai lafiya ba mai arziki ba ne, mai 'ya'ya ba mai arziki ba ne. Haka ne ko? Arziki daban-daban, kowanne da yadda Allah ya yi shi. Sai wannan layin suka ce to mu dai mutanen layin nan mun yadda, mun san da gidan wane da gidan wane suna cikin talauci, ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba. Wane alhaji kana da kuɗi, wane kana da kuɗi, mu kawo, ni ma in kawo, wane ma ya kawo, to mu je mu ɗauki yaran nan mu sa su a makaranta. A sa su a makaranta. Wai yaran wane fanɗararre ne, baya karatu, baya son karatu, to akwai sana'a, a ɗauke shi a kai shi wajen koyon sana'a na hannu a biya. Da an gan suna bol, me kuke yi? Ba an biya muku kuɗin makaranta ba? A wasu ne daban. Daga ina kuke? Daga wata anguwa. To in kun gama da anguwan ku tukunna sai ku koma wata anguwa. Amma muku gama da anguwan ku, to ku tashi, ba a mana bol anan, lokacin karatu ne, ku tafi anguwan ku. So kaga layin nan ya zauna lafiya, layin baya ma ya zauna lafiya, layin baya ma ya zauna, shikenan sai zama wannan anguwan ta zauna lafiya, sai zama ana koyi da ku. Ƙur'ani ke koyar da mu wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Marayu, an yi bayanin marayu, an ciyar da marayu, an yi kaza, to shikenan mu ma mun yi. Aramil gida an saki wance, an saki wance, kun san matsalan in an saki wance, an saki wance, an saki wance, zaura suka muku yawa, to za ku dinga ganin mutane kuma mabarnata suna zuwa anguwanku. Wani zai zo wallahi tallahi ba aurenta zai ba, amma saboda talauci da ke ciki da halin kaka nake ciki da ba wanda ya kula da ita, shikenan sai kaga ya zo da yar mota ko dan mashin ya goye ta an tafi. Barna ta faru kenan. Sai a dinga haifa muku ƴaƴan shegu a anguwanninku, kuma waɗannan ba sa jin kunyan kowa, ba sa jin mutunci, ba sa ganin mutuncin kowa. Qur'ani yana sanya mu akan irin waɗannan abubuwa da za mu samu mu ga mun yi abin nan. Saboda haka ya zama hanyar rayuwarmu, ya zama masharu'i ne na rayuwarmu gaba ɗaya. Komai za mu iya yi mu yi. Abin da ya shafi ibada ta kai kaɗai, wace ce za ka iya yi, wace ce ba za ka iya yi ba. Kar ka ji falalan ibada ka ɗauka kai ta yi, ta zo tana rusa maka wasu manya-manyan ibadu kuma. Kar kuma ka raina ta. Dukkanmu muna sallah. To ga ɗazu muna wucewa da malam can anguwan daidai inda ruwan nan yake, ga gidajen mutane, wani gidan an sa duwatsu a kan kwanan, an sa duwatsu manya-manya saboda an iska zai ɗaga shi. Na ce wannan fa kaga irin wahalar da ya yanzu murna yake ya samu wannan wurin. Amma ga gidaje aljanna Allah ya ce zai gina mana, amma ba ma neman su. Amma muna ta neman gidan duniya wanda wani sai ka gama gidan kakaf sai kuma a ɗauki ranka, ko shiga cikin shi ba za ka yi ba. Amma ga sunan rawatib za ka yi, raka'a biyu kafin asuba, raka'a biyu kafin azahar, raka'a huɗu bayan azahar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha, raka'a 12. Allah ya ce wanda ya lizimce su zai gina maka gida da su aljanna. Kuma aka ce idan ka lizimce su tafiya ta kama ka, an yafe maka, ba ka yi ba kuma an rubuta maka ladan su. Amma mutum ba iya yi. In an zo masallaci da ka san ana cizon sa, da an ƙara minti ɗaya a lokacin sallah, In ka dinga ganin waiwaye waiwaye da tsaki, shi limamin nan wallahi kullum sai ya bata mana lokaci. Kana fa cikin aljanna ne, amma so kake a buɗe ƙofa ya ka fita wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi yayi gaskiya da ya ce mutanen sa kaman faɗa wuta suke. Kun san buzuzun nan faɗa wuta, kana bige shi yana zuwa shi sai ya shiga. To kai a nan da kake a cikin aljanna kake fa, rahamar Ubangiji kake ciki, amma kana tsaki. In an gama din an fita ɗin nan, ina zaka je? Wataƙila ka je bakin titi ku kafa depo. Duk matar da za ta wuce sai kun yi da ita. In mutum ya wuce da 'yar motar ya gani shi bashin banki ya ci. To ya ci bashin banki, kai ka je ka ci bashin bankin mana. In saurayi ne ya ce ai luwaɗi ake da shi. Ba dama a ga mutum ya ɗan wani haske sai an nemi wani abu an makala mishi. To wa'annan abubuwa idan ba komowa muka yi, duk ayar da muka karanta mu tsaya mu kalle ta da siffa ta ya za mu yi aikinta, an mana umarni ne mu yi koko an hana mu ne mu hannu. Saboda haka nake kira ga dukkan yan uwa masu yin tafsirin Alkur'ani mai girma, ya zama suna tafsirin nan bisa ga basira. Kar kuma ka zauna ka ce sai ka nuna mutane ka iya luga duk inda harshen luga. Yanzu in kana wa yaku bayi tafsiri, kar ka zo ka je ka taka musu balaga ne nan, mandiki ne nan, menene adabi ne nan kaza. Duk ka fitar da mutane daga cikin abin da Allah yake so su fahimta, ka kai su wani abubuwan da ba za su fahimta ba. Amma idan kana wa ɗaliban ilimi ne, wanda dama ɗaliban ilimi ne, to sai ka dinga fitar musu da irin wannan hukunce-hukuncen. Ku dinga lura fatawoyi, tsakanin fatawoyi na manyan malamai ko masu shekaru da fatawoyi na matasa, bambancin su ya kai sama da ƙasa. Matashi in yana amsa fatawa, in ka kawo mishi fatawa zai kawo maka hadisi kusan 10, ya kawo maka isnadin sai ce wane ya wannan kaza ne, wane mai kaza ne, hadisin nan da'ifi ne, hadisin nan qawi ne, hadisin nan mai kaza. Duk ya cinye lokacin fatawan a gaya wa mutane wannan, kun ba sa bukatan wannan. Wannan bawan Allah ko wannan baiwa Allah abin da ke so ka ce mata haza halalun wa haza haramun, an gama. Amma in ɗaliban ilimi ne kake zaune da su, sai kai ta kawo musu wannan hukunce hukunce, domin hukuncin wannan kake so su sani. So Qur'ani yana da usulubi, zaka ga ya kawo usulubi na tashyiq. Yanzu ka ɗauki suratul Rahman, in kana karanta sufofin aljanna, wali man khafa maqama rabbihi jannatan, haka ne ko zawata afnan, zaka ga Allah yana kawo maka sifofi na aljannan nan da komai na jin daɗi. Kai namiji da ake magana a kai, sai ka kawo maka har batun hurul in, an kawo maka mata na hurul in ka annahunna al-yaqut wal marjan, ana nuna maka kai. To kai kana magana mace a nan kazama mai majina, ta yi fitsari, ta yi haila, ta yi bayan gida, wani lokaci kana ji kana gani dole ka rabu da ita. Sai aka ce ga mata aljanna dahirat, ba taɓa ganin lam yadda mishunna in sun qablahum wala jan. Wani mutum ɗan adam ko aljan bai taɓa shaɓa jikinta ba, bai taɓa ganinta ba ma. Matarka ce, kuma kana da irin wannan matan bila adadin, duk azumin da kai an ɗaura maka mata da su. Ita kuma mace ana gaya mata cikin aljanna na akwai kayan ƙarau, akwai kayan kaza, akwai dan abin da ya dame ta kenan. Akwai kasuwa da za ta je ta so kayayyaki masu ɗumbin yawa, sai ta je ta cire kuɗin za ta biya, ce aikin biya aina a kin manta ranar da ke wanke wa mijinki ya singileti nan take, ai ranar kika an biya miki wannan da shi. Mace ta ga cewa eh tana kallon ka, tana kallon fuskarta a cikin fuskarka. Duk aljanna an gaya maka ita, aka gaya maka faɗin aljanna, sannan sai Allah ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. An gaya maka wannan, sai aka ce me? Allazina maza fi sarra'i wad darra'i. Kaga aka fara kawo ciyarwa, sai ka duba, a to wannan aljannan da ake magana, an fara maganan ciyar wannan, to ciyar wannan ko ni me abinci mai daɗi in kai a gidanka mutum ya zo, bako ya zo, sai ka ɓoye. To kaga ba ka shiga cikin wannan ba kenan. Allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra'i, suna ciyarwa a lokacin da suke da shi da lokacin tsanani ma, kowa ba gwargwadon shi ba ne. Wannan ya cire naira 10 ya bayar, naira miliyan, naira 10,000 ya bayar, wannan ya cire naira 100 ya bayar, shikenan abin da zai iya kenan. Wal kazimin al ghaiz, Haɗe fishi, matarka ta maka abu ka kasa haɗe fishi. To in dai matarka da kuke kwanciya dare da rana kuna tare, fatarka da fatarta a haɗe suke a manne, amma ta maka ka kasa yin fushi, ka kasa yin haɗiyewa, to waye zai maka kuma ka haɗiye? Kuma kazumul gai nan, haɗiye fushin nan fa ba ƙaramin alkhairi ba ne, aljanna ka tana da maka saboda shi. Bayan ka haɗiye aka ce wal afina anin nas, to babban abu kenan. Akan wannan yafiya din wani sahabin manzon Allah sallama tun a nan duniya aka ce mishi dan aljanna ne. Ba komai yake yi ba, baya kwana yana sallah, baya azumi, baya ciyarwa, baya komai, amma saboda yafiya manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wanda zai shigo ɗin nan dan aljanna ne, ba wanda ya shigo sai dattijo Abu Damdam. Gobe ma ya ka sake ba wanda zai shigo, wanda zai shigo dan aljanna yana kwana uku ana bayi shaidan shi dan aljanna ne, kuma gashi a nan duniya ba a ma san shi ba. A cikin sahabban ma wa ya san shi? Ba wanda ya san shi. Ashe Allah ya san shi, ya sanya shi dan aljanna ne. Me yake yi? Kawai abin da yake yin zai kwanta ce ya Allah, duk wanda ya saba min ko da gangan ko da kuskure ko da ganganci ko koya ne koya ne, ya Allah na yafe mishi, ba na bukatan komai, kaka kama shi da laifi, Allah kai ma ka yafe mishi. To kai dan adam ma ka yafe mutum, balantana Allah. To tun daga nan Allah ya ce to shi dan aljanna ne. Kenan ba guda 10 nan da aka ce yan aljanna cikin sahabbai su ne kawai yan aljanna ba. To kaga wal kazimin al gais wal afina anin nas, sai kuma wallahu yuhibbul muhsinin. Sai mutum ya maka bai ka kyautata mishi. Ina faɗan wannan kullum. A 1975 na je Kano cikin Gwammaja lungu-lungu, sai na je da mota, wani mutum ya yi fakin motar shi Fijo, ba na mantawa, sai na zo na dake ta, na daki fijon nan sai na fasa mishi danja. Na nemi ina mai motar nan, kanawa kan sani cikin da safe ba sa fitowa, kowa ƙofar shi. Na nemi kowaye waye mai motar nan, ba wanda ya san mai motar. Wataƙila mai motar ma ya ajiye motar ne ya shiga can lungu, anguwansa yana gidansa na lungu. Na zauna, wani ya ce ka tafi abinka, na ce a'a. Mutumin nan ashe yana saman gidan, yana saman soransa yana kallo na, sai da na awa 2 a zaune. Sai wajen 8:30 ya sauko, kai me kake a nan? Na ce na zo wuce ne na fasa wa wani mutum danjan motar shi. Ya duba ya duba, ni ma danjan mota ta ta fashe. Ya ce to ka tafi abin kamar tun da baya nan. Na ce a'a, ba zan tafi ba sai ya zo. Duk inda yake dai na san zai shi kasuwa, zai bullo zai zo. Ya zo ya duba, wani sai ya zo ya tona mishi, ah Alhaji wani wa ya fasa maka mota? Dama kai ne mai motan? Ya ce ni ne, kuma sai ka biya. Na ce ai saboda haka na zauna. Balance ina a wannan lokaci idan na tuka motar na kai, balance ina shine ₦7 a wuni, ₦7 ne. Haka ya ɗauki motar nan muka gangara da shi muka tafi Kwakwaji can, aka je aka tsara, aka sa mishi sabuwar danja aka saka, aka yi komai. Ban ce komai ba, ya ce aka faɗi kuɗin, ya ce nawa ne balance ɗinka, na faɗa. Ya ce a so a kawo danja ta nema aka samun, sannan ya ɗauko ₦7 ya bani, ya ce to ga na balance ɗinka na wannan wunin. Na yi mamakin wannan mutum sosai. Bayan ya bani wannan ya ce to kai kuma ga naka, ya ɗauko ₦10 ya bani. ₦7 na mota, ₦10 kuma nawa. Ka gani? Ai ya wuce gobarar titi wannan. To hakikatan wannan shine ake kira wallahu yuhibbul muhsinin. Ka gani na mishi barnan, amma ni ya kyautatawa. Kuma ba kaga ina gaya maka maganar 1975. So dadewa yayi dadewa ko? Kuma gashi ban manta ba. Ban manta ba. Eh, alheri ne. Haka in aka maka sharri ba za ka manta ba. So Allah yana son ka kyautata. Ka tuna matarka ka aure ta. Ku nawa kuka je kuka neme ta? Ku uku, ku huɗu, wasu sun kai 10. Fafutuka aka yi.
Ka je kai mata zaƙin baki, kai mata menene, kai mata menene, ka sihirce ta kwakwalwarta, ta gaba wanda take so sai kai a duniya, ba mutumin da ya mata sai kai. Aka zo aka ɗaura aure, ka gayyato mutane, yan uwanka da yan uwanta, aka zo aka yi biki, aka yi bashasha, aka ji daɗi. Ka raba ta da uwarta da ubanta da yan uwanta da danginta. Watakila ba a nan kake ba, watakila aiki kake yi a Fatakwal. Aka ɗauke ta ita kaɗai, ka tafi da ita Fatakwal, ba wanda ya sani, ba wanda ta sani a duniya sai kai. Shikenan, ba wanda ka sani ta sani a duniya sai kai. Sai kuma ka je ka walakantar da ita can. Ka tafi ofis, ba ta da kowa, ba da wanda za ta hira. Ka dawo ka ce kai ka gaji, ba za ku hira da ita ba. Ya kake so ta yi? An yi magana ka ce ita ba ta da mutunci. Duk sacrifice ɗin da ta yi na rayuwarta baka gani ba. To ina kyautatawa? Amma ta maka wannan, sai ta zo ta kunduma maka wani tsiya, ta kunduma maka tsiya. Ya kamata ka rubuta takarda ka ce ka sake ta. Kawai ka tuno cewa ta maka aikin alheri fa, wannan baiwar Allah, na raba ta da kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ce wallahi kin yi sa'a, alherin nan da ke mun a da kaza da kaza, shi sa yanzu ba zan miki tsiya ba. Wallahi sai ta ɗauke ka ta goya ka. Tana son ka, za ta ce za ta shaƙe ka, ta ce ka sake ni. Suna kawo mana kes, ta shaƙe mijin, ta ce sai har dukan shi ta yi, in ya aihu a cikin uwarsa da ubansa sai ya sake ta. Ya ce ya sake ta. Ta ce malam, banda mahaukaci, mu mata mahaukata ne, ya zan ce ya sake ni kuma ya sake shi ma ya zama dan uwana kenan, ya zai sake ni? Dan na ce ya sake ni kuma sai ya sake ni? Ta yi shi ma ya zama hankalin shi irin na mata kenan. Ana so fa a sasanta ne. So wannan baiwar Allah dole ne sai mun duba. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa khairukum khairukum li ahli wa ana khairu li ahli. So ka manta, shi sa duk rikicin da aka yi sai Allah ce wala tansawul fadla bainakum. To wannan ayoyi na Alqur'ani, akramakallahu, duk inda aka zo in aka tsaya aka fasa ta aka bayani, sai kaga cewa mutane sun tashi da wani abu. Kar mu tafi sai an kawo mana wani abu. Shayi ne aka kawo ne? Har ku gaya mun ba wannan katon shayi kaman babarbare ne zai sha? Wala bana ciwon siga. Haka to magani aka bani wannan. Haka to ina gaya muku, idan muka irin wannan, wallahi insha Allah ta'ala ina tabbatar muku kafin a kai wata 6 wannan masallacin sai ya zama namuzaj, sai ya zama misali ga dukkan masallatan da suke nan area. A yi a gani. Yana daga cikin kuskuren misali, ya kafa ya baga takalminka ba, wani watakila kuskure ya yi, ba ɓarawo ba ne ɗauka, sai ka ce a ban ga takalmi, Allah ya tsine wanda ya ɗauki wannan takalmi. Ina kyakkyawan hali, kuma Allah ya tsine mishi saboda takalmin kake nema, Allah ya tsine mishi, ma'ana Allah ya sa shi a wuta kenan fa. Takalminka nawa ne? Nawa ne kuɗin takalminka? Akan takalmi zaka ce Allah ya sa ya aiko annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi ibada, ya yi wa'azi, ya shekara 1000 da wani abu yana fama. Allah ce kai mutanen fa da suka yi imanin nan su kenan, ba wanda zai ƙara imani. Allah, annabi Nuhu ya ce to ya Allah, tunda dai haka ne ba wanda zai imani, la tazar alal ardi min al kafirin da yara. Allah ne ya gaya mishi. Amma daga baya ran tashin kiyama an je wurin shi muna neman ceto, ya ce ai ba zan iya zuwa wurin Allah ba. Me yasa? Na yi addu'a Allah ya halakar da al'ummansa. Kawai ya yi addu'a Allah ya halakar da al'umma. Na ce don me za ka yi addu'a in halakar da al'ummata, in halakar da bayina? Allah ba kai ka gaya mun cewa ba za su musulunta ba, kuma an basu duk wanda suka haifa ya kafiri za su haifa. Kuma sai da aka riƙe cikinsu mahaifarsu shekara 40 ba wanda yake haihuwa, don duk wanda aka haifa ya zama ya girma ya kai shekarun da ake magana. Amma shi kenan. So kai kuma akan takalmi ka ce mutum ya shiga wuta, akwai matsala fa. So ma'ana dai mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu, wannan shine zai lidin ɗinmu mu gyara tsakaninmu da shauran abokanan halittarmu.
In ka ga matarka ta fara tutsu, to kafin ka ce wannan matar matsiya ce, ya ce ba ta gode wa Allah, yi tunani mai kawa Allah har Allah ya sa ta ta maka tutsu. In kana fita sai ga motar ka ta yi faci, haka shi kai wannan tayoyin banza, wallahi tayoyin yanzu. A yi tunani tukunna, kawa Allah wani abu ne yake maka ukuba da wannan facin? Ka san in akwai wannan tunanin a jikin mu fa, to za mu zama bayan Allah, za mu zama mala'iku ne kawai. Duk abin da aka yi ka ce to ina tuhuman kaina tukunna, mi isa kafin ka tuhumi wani. Amma yau duk abin da aka yi sai mu ɗauka mu ɗora wani, ko ba ka ba ne? Yau in akwai ciyaman na local government ɗin, in ba ba sai ce ciyaman ne ya jawo. In akwai kaza kaza ne, to ka ɗora kanka tukunna sannan ka fara tunani. Laifin da kake gani a idan akan mutane, su ma suna da idan dina suna kallon laifin a kanka. Alƙur'ani masharu'i ne na me? Na rayuwa. Project ne na rayuwa, ba project ne na lokaci kazan ba. So kar mu ɗauka cewa za a yi karatun ƙur'ani an gama an gama shi. A'a, ba a gama shi. Ka yi kana ɗaukan kaɗan kaɗan. Na fatan da waɗannan ɗan kalmomi da muka ɗauka da misalai da sahabbai suke da shi, cewa in sun ɗauki aya 5 ba sa wuce ta, sai sun karanta ta, sai sun haddace ta, sai sun fahimci lubbin maudu'inta, me take magana a kai, sai sun mai da ita ta shiga cikin jininsu da tsokarsu, sun dagula ya zama ba za a iya bambance tsakanin ruwan da ke jikinsu da jinin da ke jikinsu da tsokar da ke jikinsu, ta narke a jikinsu, sannan sai su yi gaba. Kun gane shi sa na ce ba haddan ba ne. Menene aiki? Shikenan. Malamai da suke wa'azi da suna misalta abin da suke faɗa, wallahi da yanzu ba mu shiga halin da muke ciki ba. Malami zai maka wa'azi rau rau rau, wallahi ₦100,000 ta haɗa ku da shi ka gani, ya kai mamaki. Ya ce maka bashi bashi, in ka zo sai ya ɓata maka rai. Kuma ya sa'a yanzu ba lokacin kulumboto ba ne. Da lokacin kulumboto ne sai ya ɗaure bakinka, ya je kulumboto ya ɗaure bakinka, ba za ka iya tambaya ba. To in ya je lahira kuma ya zai yi? Saboda haka mu duba wannan ayyuka da sahabbai suka yi. Aya kakka wuce ta. Yanzu dukan muna karanta Fatiha, haka ne? So aƙalla so 17 kake karanta ta, mafi karanci kenan. Ka ɗauka sallolin farilla kawai kake yi, to so 17 kake karanta. Dan Allah ka taɓa zama kana tunanin kana magana ne da Allah? Duk lokacin da ka zo kake alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yana mayar maka da martani, yana gaya maka bawa na ya gode mun. Ka taɓa tunanin wannan? Arrahmanir rahim har zuwa maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, kana fanka shi, kana girmama shi, kana nuna cewa lallai yawmiddin din ran tashin kiyama ba wani wanda ya isa ya ce wani abu. Limanil mulkul yawma lillahi alwahidil qahhar. Sai ka zo ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan fa kana tabbatarwa ne kai kadai nake bautawa. Sai gashi wani kuma ya zo ya ce maka kai kaza, kai kaza zaka samu kaza, kai kaza zaka samu kaza. Tara shaura ko? Dan tsaya anan. Iyyaka na'budu, ibada, bauta. Sallah da kake yi ita ce ibada, azuminka ibada ne, zakkarka ibada ne, haka ne ko? Kasuwancinka fa, zamanka a ofis fa, amma wannan babu Allah a cikin shi. Ɗan kasuwa yi dukkan cutar da yake so yi saboda yana ganin ba Allah. Ma'aikaci ya yi dukkan abin da zai yi, ba Allah a ciki. Ya kamata ya zama akwai Allah. Iyaka na abudu. Yanka da kake yi na rago, wallahi ibada ne. Ko dai ka yanka don a ci nama a more, ko ka yanka na suna, ko ka yanka na layya, ko ka yanka na hadaya na aikin maka, ko ka yi na fidiya, ko ka yi na kafara, ko ka yi na bakance, duka ibada ne. An sai wani aka ce maka ai za ka samu kaza, eh to ai wani aljanin ya ce fa sai an yanka mishi bakar tinkiya. To wannan bokaye na da kenan da suke da imani, su suna cewa a namo a samo tinkiya da kaza mai wake-wake da kaza ake yi. A yanzu mutum suke cewa a yanka.
Mutum ake yankawa. Nisa jarirai ake sace su a asibiti, a anguwanninku a sace muku yara a yanka. Kuma ka ce iyaka na abudu, sannan iyaka nasta'in. Yanzu wajen bokan da kaje, mai kaje nema? Taimako shi kaje nema. To ina maganan iyaka nasta'in? Kai kaɗai muke neman taimako a wajen kaya Allah. To ya aka yi haka? To kaga a nan in kana karanta, wallahi ka san me kake faɗa, to ba za ka yi wannan abu ba. Kana kullum kana ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, kace ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amma kullum a ɗabi'unka da halayenka da suturarka da komai naka na maghdubi alaihim da dalun su kake bi. To ina wancan addu'ar da kake yi? Ba ta karɓu ba kenan. Komai naka kana yi na Yahudi ne da Nasara. Ka bauta Allah da jahilci, ka bi Nasara. Ka sani ka take sani, ka bi Yahudu. Wallahi ban san da yadda za mu tsira ba. Allah ya kiyashe mu. So a nan nake ganin za mu dasa aya, domin gaskiya abin da na tsara za mu yi magana sai a yi sati ana yin magana a kan shi. To amma khairul kalam ma qalla wa dal. In dai mun ɗauka cewa ko da fatiyar nan muka tsaya kawai muka ce za mu tsaya sosai mu ga cewa mun same ta, muna fahimtanta, muna yi, za mu yi aiki da abin da ke cikinta, to ita kuma za ta yi lidin ɗinmu zuwa ga shauran wurare da za mu karanta. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ga okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على النبي الكريم. A jama'a, mu da muke raye muke da hankali, Allah ya mu arziki da shi, to mu aka yi ma wannan wa'azi gaba ɗaya. A taƙaice malam ya yi mana wa'azi akan addinin musulunci gaba ɗaya, kuma shine makasudin zuwan mu duniyan nan. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan shine dunkule. To malam ya yi bayani kuma akan alƙur'anin nan, wanda yake yadda za ka yi bautan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai shari'a, ya ce Allah ya ce ta'arifuni qabla an ta'budu, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'budun. Ku sanni kayan ku bauta mini, in ba ku sanni ba to ta za ku bauta mini? To wannan shine a taƙaice abin da malam ya karantar da mu duk gaba ɗaya. Mu tashi tsaye mu nemi ma'ana, mu san yadda za mu bauta ma Allah a cikin mu'amalolin mu gaba ɗaya, a cikin harkar addinin mu gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da ya karantar da mu. Allah ya sauke mana al'amura duniya da lahira.